Sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka na Hakikatin Tauhid, wanda wannan shine darasi na 59 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan karatu domin ci gaba. Muna fata Allah ka amfani da mu abin da za mu ji, mu aiki da shi, na gyara kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin maganar al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ibn Rajab, Allah masa rahama, yana magana akan cewa shi aiki idan ya zamto ga wani Allah aka yi shi ba dan Allah aka yi shi ba, yana kasuwa kashi-kashi. Wani lokacin yana kasancewa da ya ce wacce take tsantsa, ba a nufin kowa da wannan aikin sai riya ga halittu domin wata manufa ta duniya. Ka halin kam sai ce kamar yadda yake halin munafukai a cikin sallar su, kamar yadda Allah yake cewa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa ita wannan riya riya ce wacce take tsantsa, ba ta da wahala kaga ta zo daga mumini an sami irinta a cikin sallarsa, amma a cikin sallarsa da azuminsa. Amma ita ce zai iya zuwa ita wannan riya a same ta a cikin sadaka da aikin hajji wanda yake na wajibi da makamancinsu, daga cikin ayyuka dai wanda suke na zahiri, suke bayyana a fili, wanda amfaninsu yakan iya kaiwa ga wani. To akan iya samun wannan riyar ta shiga aikin da zai zamto ba kai za ka amfani ba kai tsaye, waninka zai iya amfanuwa, kamar sadaka da kuma abin da yake zakka. To akan iya samun wannan riyar. Sai ke cewa hakika shi ikilasi a cikinsa akwai ɗaukaka, kuma shi wannan aiki musulmi baya shakka akan cewa duk aikin da aka samu riya a cikinsa, wannan rusasshen aiki ne, kuma ma'abocinsa zai cancanci fushi daga Allah da hukuma. Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce wani lokacin aiki zai zamto saboda Allah za a yi shi, amma kuma riya takan iya tarayya da shi wannan aikin. Wani lokacin sai ce idan ya zamto riyar ta yi tarayya da wannan aikin tun daga asalin aikin, tun lokacin da za a fara shi, sai ya ce to nassoshi ingantattu suna nuni akan lalacewa wannan aikin da kuma rushewarsa. To a daidai wannan gaba muka tsaya. Ibn Rajab ya ce to daga cikin waɗannan nassoshi akwai hadisai masu zuwa wanda suke nuna idan riya ta yi tarayya da aiki tun daga asalinsa, wannan aiki rushashe ne. Hadisi na farko, ma rawahu Ahmad an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, bin Aus kai. Hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi daga Shaddad bin Aus radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce man salla yura'i faqad ashraka. Duk wanda ya sallah yana mai riya, hakika wannan yayi shirka. In ka yi sallah, ma'ana lokacin da ka yi sallah ka sanya riya a ciki, ba dan Allah kake yi ba, dan wata manufa kake yi, to ka yi shirka. Wa man sama yura'i faqad ashraka. Wanda ya azumi yana mai riya, yayi shirka. Wa man tasaddaqa yura'i faqad ashraka. Wanda ya sadaka yana mai riya, hakika yayi shirka. Inna Allah azza wa jalla yaqulu, hakika Allah madaukin sarki yana cewa ana khairu qasimin liman ashraka bi, ni ne mafi alkhairin masu rabawa, masu kasawa, mana masu rabawa ga wanda ya yi shirka da ni. Sai ce man ashraka bi shay'an, wanda ya shirka da ni da wani abu, ya yi tarayya da ni a cikin wani abu na aikinsa, ma'ana aikin da ake saboda ni, amma ya tarayya da wani na a cikinsa.
Fa inna jasadahu wa amalahu wa qalilahu wa kathirahu li shariki. Sai ya ce to haƙiƙa jikinsa da aikinsa, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, yana ga wanda ya shirka gare shi. Allazi asharaka bihi, wanda ya shirka ɗin da shi. Wa ana anhu ganiyun, kuma ni mawadaci ne game da shi wannan bawa ɗin da aikin nasa. Aikin da ya ga wani na, ko aikin da ya dan ni ake yi, to amma sai ya sanya wani na a ciki. To duk wannan ma'ana aikin nasa gaba ɗaya, da jikinsa da aikinsa mai yawa ko mara yawa, to zai zamto ga wanda ya shirka dan shi. Ni na wadatu daga wannan aikin, ba ni ba wannan aikin. Wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi da At-Tayalisi cikin Musnad ɗinsa, da At-Tabarani fil Kabir, da sauran malamai da Bazzar da sauransu sun fitar da wannan hadisi. To kaga hadisin yana nuna cewa tun daga asalin aikin dama niyyar ba dan Allah aka yi shi. To sai Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi cewa idan aka yi haka zai zamto aikin gaba ɗaya rusasshe ne tun daga asali, tun da ba dan Allah aka nuface shi ba. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce shi Ibn Rajab kenan Al-Hanbali, wa amma idan kana aslul amali lillahi, ya ce amma idan ya zamto asalin aiki an yi shi ne saboda Allah, summa dara alaihi niyyatur riya, sannan sai niyyar riya ta shigo cikin sa. An yi shi saboda Allah, to amma sai ga niyya ta riya ta shigo cikin wannan aiki. Shi kuma menene hukuncin wannan aiki? Fa in kana khadiran summa dafa'ahu fala yadurruhu bi ghairi khilafin. Yace idan ya zamto darsuwa ne a cikin zuciya, ya daddarsu a cikin zuciya, riya tana neman shiga, sai kai sauri ka tunkuɗe wannan riyar daga cikin zuciyarka, to wannan ba zai cutar da aikin ba. Ba saɓanin malamai a cikin wannan. Insha Allah wannan aikin zai zamto ba rushashe ba ne. Aikin da kake sai ma'ana riya ta yi ƙoƙarin ta ɗan shiga, ka fara ɗarsuwa a cikin zuciyarka, sai kai ƙoƙari ka tunkuɗe wannan, to insha Allah wannan aikin ba saɓanin malamai cewa ba za ta cutar da shi ba ita wannan riya. Wa in tarsala wa in ma'ana wa in istarsala ma'ahu fa hal yuhidu amaluhu am la? To idan kuma wannan riyar ta zamto ta yi faɗi tare da wannan aikin, abun ya yi nisa ya faɗaɗa, to shin za ta rushe wannan aikin ko kuma ba za ta rushe ba? Wancan ɗan ɗarsuwa ne, wannan kuma a riyar ta yi faɗi, al'amuran ta ya girmama, shin ta rushe aikin ko ba ta rushe ba? Am yujazi ala asli niyyati, ko kuma za a sakanka masa ne akan asalin niyyarsa ta farko, tunda kaga ya fara aikin da ikhlasi, sai riyar ta shigo daga baya, to za a yi masa hukunci da asalin niyyarsa ta farkon ne ko kuma a ta ƙarshe? Shine tambaya. To sai Ibn Rajab yake cewa fi zalika khilafun bainal ulama min as-safar min as-salafi. A cikin haka akwai tattaunawa da ra'ayoyi tsakanin malamai na daga malaman da suka gabata. Qad hakahu al-imam Ahmad wa Ibn Jarir, ya ce hakika ya hakaito ya kawo shi al-Imam Ahmad da Ibn Jarir sun kawo cewa amma warjaha anna amalahu la yubdilu bizalik. Hakika suka rinjaye shi Imam Ahmad kenan da Ibn Jarir suka rinjaye da cewa hakika aikinsa baya rushewa saboda dalilin haka. Wa annahu yujazi bi niyyatihi al-ula, suka ce za a yi masa mai hukunci da niyyarsa ta farko da ya fara aikin saboda Allah, riyar ta shigo kuma ta mamaye, mana riyar ta zamto ta yi nisa ta faɗaɗa a cikin aikin. Sai suka ce shi Imam Ahmad da Ibn Jarir za a sakanka masa da asalin niyyarsa ta farko. Wa huwa marwiyin an al-Hasan al-Basri wa ghairi, kuma wannan abin da aka rawaito ne daga al-Hasan al-Basri da waninsa daga cikin malamai. Wa fi hadha al-ma'ana jaa hadith Abi Dharr an an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yace a cikin irin wannan ma'ana din, hadisin Abi Zarr ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu su'ila, ma'ana annahu su'ila an rajuli, hakika manzo Allah an tambaye shi akan mutumin da ya amalu al-amala lillahi min alkhairi ya amaluhu an-nasu alaihi, mutumin da yana aiki ga Allah, aiki wanda yake na alkhairi dan Allah yake yin sa, to kuma sai mutane su yabe shi akan wannan aikin alkhairi dan Allah ya aiki, to sai mutane su yaba saboda jin daɗin wannan aikin da aka yi, aikin alkhairi. Menene hukuncin wannan? Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce tilka ajil, ma'ana tilka ajilu bushral mu'min, wannan ai magaggauciyar bishara ce ga mumini tun a duniya ake masa. Yayi aiki saboda Allah, yayi aikin alkhairi saboda Allah, to amma mutane sun ji daɗi, sun gode masa, sun yabi shi, wannan ba zai cutar da aikinsa. Bishara ce ma ake masa magaggauciya tun a duniya, aikin Allah ya karɓa insha Allah. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Birr wasila wal Adabi, babu iza usniya ala salihi fa hiya bushra wala tadurru. Sannan intaha mukhlisan. To zancen Ibn Rajab ya kare, aka kawo shi a takaici. Wanda shine maganar da Ibn Hajar al-Hanbali ya faɗa a wannan ɓangare. Mala ya ce, mawallafin littafi yake cewa wala khilafa anna al-ikhlasa shar'un li sihhati ayyi amalin ko li sihhati ayyi qawlin aw amalin wa qabulihi. Babu saɓani akan cewa ikhlasi sharadi ne na ingancin karɓar kowanne zance da aiki da kuma karɓarsa. Wannan babu saɓanin malami cewa abin da zai zamto sharaɗin karɓar aiki da ingancin wannan aikin shine a samu ikhlasi. Sai ka faɗi zance, ibada ƙauliya, ibada da za ka yi wacce ake faɗa sai Allah ya karɓa. Akwai kuma ibada wacce take amaliya, wacce za ka aikata a aikace. To idan aka rasa wannan ikhlasin, sai ya zamto aikin ba karɓaɓɓe ba ne. Wa ikhlasu tauhidi, ikhlasin tauhidi, a cikin tauhidin ya zamto ka tsarkake wannan tauhidin naka, shine huwa taqiqut tauhid wa tajridihi wa ikhlasul ibadati lillahi ta'ala wahdahu wa tahqiqihi wa tasfiyatihi wa takhlisihi min kulli shawabi shirki wal bid'ah. Yace abin da ake nufi da ikhlasin tauhidi shine tabbatar da wannan tauhidin da kuma fitar da shi daga duk wani abun da yake shirka za ta shiga, da kuma tsabtace shi wannan tauhidin, shine wa ikhlasul ibadati lillah, da kuma tsabtace bauta ga Allah ta'ala shi kadai, da kuma tabbatar da wannan bauta din da tsabtace ta, da kuma kawar da duk abin da yake wani datti na shirka da bid'o'i. Wala yakunu al-hubbu illa lillah, soyayya ba za ta kasance ba sai saboda Allah, indai akwai ikhlasi kenan. Wal khawfu min Allah, kuma tsoro ya zamto daga Allah ake, kana tsoron Allah. Wa zillu lillahi, kankan da kai ya zamto kana yi ga Allah. Wa raja'u fillah, kwaɗayi kana yi a cikin samun rahama Allah. Wa tawakkulu ala Allah, dogaro zaka yi shi ga Allah. Wal isti'anatu billah, neman taimako zaka yi shi da Allah, ma'ana zaka nema a wajen Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Wal istighasatu billah, neman agaji zaka yi da Allah subhanahu wataala. Wan nazru lillah, bakanci zaka yi ga Allah. Wa zabahu lillah, yanka zaka yi shi ga Allah. Wa talabu min Allah, nema zaka yi daga wajen Allah. Wal amalu lillah, aiki zaka yi kai ga Allah. Wa huwa lillah wa billahi wa ma'allahi, sai zamto wannan aikin kayi shi ga Allah, dan kuma Allah kayi shi, sannan kuma ka sanya Allah a cikinsa, yana tare da Allah wannan aikin, ba wai dan Allah kai shi ba, wai dan wani Allah kai shi ba, saboda Allah kai shi, dan neman samun yarda Allah da rahama Allah subhanahu wataala da lada a wajen Allah subhanahu wataala.
Wannan shine fa tahqiqut tauhidi. Dukkan waɗannan abubuwa a same su ga Allah subhanahu wataala, ɓangaren abin da ya shafi soyayya da tsoro da kankan da kai da fata da tawakkali da neman taimako da neman agaji da bakance da yanka da nema wani abu, neman wani abu da aiki, duk ya zamto ka yi su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahqiqut tauhidi azizun fil umma. Tabbatar da tauhidi wannan ɗaukaka ce a cikin al'umma. La yujadu illa fi ahli al-imani al-khullas, ba a samun sa sai a cikin ma'abuta imani wanda suke masu ikilasi, allazina akhlasahumullahu wasdafahum min khalqihi, wanda Allah ya tsarkake su, ya tsabtace su daga cikin bayi, kuma ya zaɓe su daga cikin halittarsa. Su ne wanda Allah ya ba su wannan ikilasi, kuma shi Allah subhanahu wataala shi ya zaɓe su daga cikin bayinsa, ya ba su wannan ikilasi. Kama kala ta'ala fi Yusuf alaihi salam, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a game da Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin, mukhlasin ko mukhlisin. Sai zamto kamar haka ne Allah ya ce muka juyar da mummuna da alfasha daga gare shi, annabin Allah Annabi Yusuf. Lokacin da wannan mata ta nemi yayi wannan fasikanci da ita, to sai Allah ya juyar da wannan mummunan al'amari da alfasha daga gare shi, annabin Allah ne, Allah ya kare shi. Innahu min ibadina al-mukhlasin, domin shi ya kasance daga cikin bayanmu wanda muka tsarkake su, muka ba su ikhlasi, shine mukhlasin bi fatihil lam, lam din ai mata fataha. Wa fi qira'atin ana cewa al-mukhlisina bi kasriha, a wata qira'a, wani karatun sai a ce mukhlisina, wannan lam din ai mata kasara. To sai ya zamto mukhlisina, in aka ce mukhlisina bil kasra yana daga cikin masu ikhlasi, in kuma al-mukhlasina ne sai ya zamto yana daga cikin wanda aka ba su ikhlasi, aka tsarkake ayyukansu. Wa hum fi sadri hadhihi al-umma kathirun, aka ce irin waɗannan al-mukhlasina ko mukhlisina suna da yawa a cikin farkon al'umma, cikin farko farko daga cikin waɗannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane na farko akwai masu al-mukhlasina masu yawa. Wa fi akhiriha humul ghuraba, amma ya ce a ƙarshen wannan al'umma waɗannan baƙi ne, ɗaiɗaiku ne, ba su da yawa a cikin al'umma. Wa qad qallu, haƙiƙa sun yi ƙaranci. Wa humul a'zamuna qadaran inda Allah, kuma su ne masu girman matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, al-mukhlisina din. Wa qala ta'ala an khalilihi alayhi salam, Allah madaukin sarki ya faɗa akan badadayinsa Annabi Ibrahim alayhi salam, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Annabi Ibrahim yake cewa, ya ce ya ku mutane na, hakika ni na barranta daga abin da kuke shirka da shi, ma'ana ba ni ba abin da kuke shirka da shi. Ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya kagi sammai, ma'ana ya halicci sammai da ƙasa, hanifan, ina mai karkacewa daga yin shirka da kuma karkata zuwa ga tauhidi. Wa ma ana minal mushriki, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Ai ana nufin akhlastu dini, na tsarkake addini na, wa afradtu ibadati, na mana na keɓance ibadata, na taƙaita ibadata, lillazi fadara samawati wal ard, ga wanda ya halicci sammai da ƙasa. Ai khalaqahuma wabtada'ahuma ala ghairi misalin sabiqin. Ana nufin wanda ya halicci sammai ɗin nan da ƙasa, ya farar da su ba tare da ya kwaikwaya kafin Halittarsu ba a ce ya kwaikwaya daga wajen wani, ala gairi misalin sabiqin kenan, shine kai kofi wani abu daga wajen waninka ka kwafa ka yi. To shi ya halicce su da ala gairi misalin sabiqin, ba tare da ya gani ba ko ya kwaikwaya daga wani misali wanda ya gabata. To shine ake cewa fadir, fadir da khaliq. Akwai al-khaliq mahalicci, akwai al-fadir ko kuma fadir sai zamto shine makagi, wanda ya kagi abu, shi ya fara kagarsa, to shine fadir, fadir samawati wal ard. Sai aka ce hanifan, ai ana nufin fi kulli kauni hanifan, ma'ana fi kulli hali, fi kulli halin kauni hanifan, a cikin kowane hali na kasance hanifan ne, ai ma'ilan an shirki, ina karkacewa daga shirka, ila tauhidi, zuwa tauhidi. Wali hadha qala ta'ala, ko saboda haka sai Annabi Ibrahim ya ce wa ma ana minal mushriki, ni kuma bana daga cikin mushrikai. To sai ya faɗi wannan. Wa nadha'iru hadhihi al-aya fil qur'ani kathir, ya ce ire-iren waɗannan aya a cikin alqur'ani suna da yawa. Wannan ala sabilil misal aka baka, akan misali kawai aka dan tsakuro maka aka baka, amma ayoyi irin waɗannan suna da yawa ire-iren su. Sai yake cewa fa kamalul ikhlasi fi tauhidi la yakunu mutliqan illa bi tamamil bara'ati min jami'i suwar shirki wa ahlihi. Yace kamalul ikhlasi, ma'ana cikar ikhlasi a cikin tauhidi baya kasancewa gaba ɗaya sai ta hanyar cikar barranta, kuɓuta kenan daga dukkanin surorin shirka da ma'abotanta, wa ikhlasul ibadati lillahi wahdahu, da kuma tsarkake ibada ga Allah shi kadai, wa ikhlasu ta'ati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tsarkake biyayya ga manzon Allah shi kadai. Ba a tarayya da wani manzon Allah sallallahu a cikin biyayya. Manzon Allah ya ce ku yi kaza, to ba za ka hada wannan umarnin manzon Allah da wani ba. Ka yi ikhlasi wajen biyayya kenan. Ba a hada umarnin manzon Allah da wani. Idan manzon Allah ya ce ku yi kaza, kowaye a duniya, duk matsayinsa duk girmansa, za a ajiye magana wannan bawa a ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ikhlasi a cikin biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn wannan Malik, Imam Malik bin Anas, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, yake cewa kowa da kake gani a cikin duniya, daga cikin zantukansa akwai karɓaɓɓu, akwai wanda za a mayar. Za a iya karɓa an ka zo da gaskiya, abin da yake magana Allah da ta manzan Allah sai a karɓa daga wajen kowa. Sannan kuma akwai zancen da ya zamto za a iya mayan maka in ka zo da ra'ayi kowaye, in ji Imam Malik. Zancen da ka zo da shi ya saba Allah da manzan Allah kenan, za a mayan maka, sai dai ma'abocin wannan kabari, ya nuna kabarin manzan Allah sallallahu shi kadai ne. Idan ya faɗa abu babu kokwanto, babu taraddudi, karɓarsa ake kawai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah baya furta abin da yake son zuciya, face wahayi ne aka yi masa duk abin da ya faɗa, ba wai ra'ayinsa ba ne, ba maganarsa bace. Hatta hadisai da kake gani manzo Allah yana faɗa, wannan shi ma wahayi ne. Wahayi guda biyu ake: inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani alqur'ani da kwatankwacin sa. To kaga shi qur'ani wahayinsa ake, sunna wahayinta ake, kamar yadda ake wahayin alqur'ani. Kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah ne, baya faɗar ra'ayinsa. To shi yasa a nan a mawallafin wannan littafi yake cewa shi ikilasi cikarsa a cikin wannan tauhidi baya kasancewa sai ta hanyar cikar kukuta daga dukkanin surorin shirka da ma'abotanta, da kuma ikilasin bauta ga Allah shi kadai, da kuma ikilasin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa man ijtanaba shirka kullahu kabirahu wa sagirahu wa khufiyahu. Malai yake cewa duk wanda ya nisanci shirka baki ɗayanta, babbarta da karamarta, boyayyarta, wa akhlasa ibadatahu lillah, ya tsarkake ibadarsa ga Allah, fa huwa al-muwahhid haqqan. To wannan fa shine muwahhidi na gaskiya, mai kadaita Allah na gaskiya, saboda babu shirka a cikin aikinsa. Walamma su'ila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kama ja'a fi sahihi al-Bukhari, Lokacin da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, an Abi Huraira radiyallahu anhu annahu qala, hakika ya ce, ko kuma aka ce, kila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, man as'adun nas bi shafa'atika yawmal qiyamah, wane ne daga cikin mutane wanda zai samu hutu da rabauta da samun cetonka a ranar alkiyama? Faƙala, sai ya ce, zanantu ya Aba Huraira Allah ya sa'aluni an hadha hadisi ahadun awwal minka lima ra'aytu min irsika ala hadisi. Yace ai na yi zaton, ya kai Abu Huraira, ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda zai tambaye ni wannan hadisi a ce shine farkon tambaya kafin kai. Dama na yi wannan zato saboda abin da na gani na kwaɗayinka akan hadisi. Saboda ka na san dama insha Allah kai ne zaka fara wannan tambaya din, ya kai Abi Huraira. Yace as'alun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamah, wanda zai samu hutu da rabauta da samun ceto na a ranar alkiyama shine man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi, wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai tsarkake hakan tun daga zuciyarsa ko ransa gaba ɗaya. To wannan shine man as'alun nasu bi shafa'ati yawmal qiyamah. Yaqulu al-imam Ibn Hajar fil Fath, Fathul Bari. Imam Ibn Hajar ya faɗa a cikin Al-Fath, yake cewa fi sharhihi li hadha al-hadith mubarak, a cikin sharhinsa na wannan hadisi mai albarka na man as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamah. To abin da ya ce shine fa innahu sallallahu alaihi wasallam yashfa'u fil khalqi li irahatihim min hawlil mawqif wa yashfa'u fi ba'dil kuffari bi tahfifil azabi. Yake cewa zai yi ceto shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittu domin hutar da su daga mai tsananin wannan ranar da ake tsaye, tunda akwai shafa'atul uzma, shine maqamu Mahmud. Wannan ceton da mutane za su zo suna cikin tsanani, gumi ya rufe su, wasu iya cibiyarsu, wasu gwiwarsu, wasu wuyansu, ana tsaye a firgice, an rasa ya za a yi. A je wajen wannan annabi ya ce ba shi da yadda zai je samu Allah, ya magiya a saurari bayi. Daga ƙarshe a yanke shawara a ce a samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni nake da wannan, ana laha, ana laha, babban ceto na wani yau. Ya tafi sujjada ga Allah subhanahu wataala, ya kira ni, ya godiya, a ce ɗago ya ma'aikin Allah, ka tambaya za a baka, ka roƙa za a baka. Saboda haka sai ya ceto yana buƙatar a saurari bayi, a yi musu ma hisabi, kowa ya san matsayinsa. Ba wai a yi ta wannan tsayuwa ba, a yi ta tsayuwa ba ka san menene matsayinka ba. To shine aka ce daga cikin ceton da shi Ibn Hajar yake faɗa, daga cikin ceton da manzo Allah zai yi, zai ceci halittun Allah, bayan Allah kenan, a wannan rana domin hutar da su daga tsananin wannan tsayuwa da ake, a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Na farko kenan. Sannan sai ya ce wa yashfa'u fi ba'dil kufari, sannan kuma zai yi ceto a cikin wani sashe daga kafirai, sashen kafirai zai cece su bi takfifil azabi, ta hanyar a sauƙaƙa musu azaba, ba wai a fitar da su daga azaba ba. Kafiri ba ya fita daga cikin azaba kwata-kwata, sai dai a sassauta, kamar sahafi haƙƙi Abi Talib, kamar yadda ya inganta a cikin Abi Talib. Hadisai sun zo cewa manzo Allah ya ce za a dalilin manzo Allah, ceton da manzo Allah ya masa, za a sassauta masa azaba, a sa masa takalmi na wuta, iya takalmi za a sa masa na wuta, amma wannan takalmin yana tafarfasa kwakwalwarsa saboda musiba da bala'i. Wannan wai shine wanda aka dan sassauta azaba saboda ceton da manzo Allah ya masa. Abin da yasa ba za a fitar da shi daga wuta ba, kafiri ne, ya mutu akan kafirci, ba dama. Kafiri kuma mako masa wutar jahannama, zai dawo ciki, ba zai fita ba. Amma saboda wannan alkhairin da yawan manzo Allah da kariya da manzo Allah ya bashi, ya ba manzo Allah a rayuwa, ba yanda za a yi. Kaga matsayi baya sa shi mutum ya samu rabauta ko tsira, matsayinka da wani da wani, sai aikinka, sai imaninka shi zai cece ka. Kaga da ƙarshen dai matsayi ko shine yana da matsayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da matsayi ya amfane shi, manzo Allah ya cece shi.
Domin a nuna cewa matsayi baya amfani idan babu imani, matsayi baya amfani idan babu biyayya ga Allah, ba a fitar da shi daga wuta ba, sai dai sassauta masa azaba. Wannan shi ma yana da cikin ceton da manzo Allah zai yi. Wa yashfa'u fi ba'dil mu'minina, sannan manzo Allah zai ceto a cikin wasu daga cikin mu'minai, zai cece su bil khuruj minan nar, ta hanyar fito da su daga wuta. Da an saka su cikin wuta saboda sabon su, za a saka su a cikin wuta, to sai manzo Allah ya cece su ya fito da su ba da an daka ruha, bayan sun shiga wannan wuta din. Wa fi ba'dihim bi adami dukuliha ba da an istaqraru, ma'ana ba da an in istawjabu dukula. Sannan manzo Allah zai ceto a wasu daga cikin mutane bayan shigar da suka yi wannan wuta, bayan an wajabta za su shiga cikin wannan wuta, su kuma za a cece su a da rashin kai shiga wannan wuta ne. Da sun cancanci shiga wuta, ya wajaba a saka su a cikin wuta, sai manzo Allah ya cece su, sai a fasa shigar da su cikin wannan wuta. Wancan kuma sun shiga, a je a fito da su. Wannan kuma za ana shirin shigar da su, manzo Allah ya cece su, a yafe musu. Wa fi ba'dihim bi dukhulil jannati bighairi hisabin, daga cikin wasu kuma manzo Allah zai cece su, za su shiga aljanna babu hisabi, kamar wancan hadisin da aka faɗa na Ukasha ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattauna da sahabbansa wata rana, yake cewa to a cikin al'umma ta akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Sahabbai suka ta tattauna, bayan ya faɗi wannan sai ya tafiya, sai ya shiga gida. Wasu suka ce ta iya wa su ne mu ne mu sahabbansa, wasu suka ce ta iya wa yaran da aka haife su a cikin addinin musulunci ba su taɓa shirka ba, su ne waɗannan mutane. Wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Sai manzo Allah ya fito ya ce to wannan mutanen su ne ba sa neman a yi musu magani, ba sa ruƙuya in cuta ta same su, suna dogaro ga Allah ya ba su lafiya, kuma ba sa canfi, ba sa lalata da sauransu. To sai Ukasha yake cewa ya ma'aikin Allah, roƙa mun Allah ya sanya ni cikin su. Manzo Allah ya ce kana cikin su, anta minhu. To kaga aka ce akwai wanda manzo Allah zai cece su, za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, kawai aljanna za a kai su, ba za a bincike aikin su ba. Wa fi ba'dihim bi rafi'i darajati fiha, sannan daga cikin wasu mutanen mu'minai ceton da manzo Allah zai musu, za a daga darajar su ne a cikin aljanna, suna kasa kasa a maida su mafi kololuwa. Kaga shi akwai nau'in ceto da za a yi, mutum yana kasa kasa a aljanna a ƙara mai matsayi. Fa zahara al-ishtiraku fi sa'adati bi shafa'a. To saboda haka sai tarayya da samun wannan sa'ada din, hutun ya zamto an yi yayi tarayya da mai samun ceto. Samun ceton manzo Allah zai sa ka samu wancan hutu da kwanciyar hankali. Shine man as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamah, wanda zai samu hutu da kwanciyar hankali da zaman lafiya da samun ceto na shine mai wanda ya faɗi la ilaha illallah, ko yana mai tsarkake hakan tun daga zuciyarsa. To kaga sai aka nuna cewa samun wannan ceton ya ɗamfari ne da wannan imani, aka tarayya da samun hutun da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna as'adahum biha al-mu'min al-mukhlis, kuma wanda zai fi samun hutu da wannan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu'mini mai ikhlasi. Wallahu a'lam. Intaha. Wannan shine maganar Ibn Hajar a cikin Al-Fathul Bari, abin da ya faɗa kenan. To wannan shine fassarar da ya ba ko kuma ma'anar da ya ba wannan hadisi mai albarka na man as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamah. A taƙaice, daga cikin mahimmancin ikilasi, abin da zai nuna maka shine ashe samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun sa ne idan ya zamto an samu ikilasi. Akan cakuɗa wannan samun ceton da ikilasin da ka aikata da kuma hutun da zaka samu da wannan ceton kuma ya amfane ka in an maka, in za a maka kenan. Domin akwai wanda ba za ma a ba da damar a cece sun ba, balantana ceton ya amfane su. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wani wanda za a ceta a wannan rana ta alkiyama sai da izinin Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada, sannan babu wanda za a ceta sai wanda aka yarda da su. Za a ce wane za ka yi ceto, amma wane da wane za ka ceta.
Kaga ba magana a ce to ku je ku yi abin da za ku zan cece ku, ko na yafe muku, ko na zan cece ku a ranar kiyama. Kaga wani duk wanda ya gaya ma ya yaudare ka. Ba wanda zai ceto sai da izinin Allah, kuma wanda za a ceta din sai da izinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaga a cikin hadisin da muka kawo na Ukasha, kaga nan ma Allah ne ya ce wani dan aljanna ne. Saboda haka sai ya ce Ukasha ya roki Allah, Allah ya sanya shi daga cikin ɗan aljanna. Bai ce na baka aljanna kawai ba, da ni annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ba wanda yake ba da rahama, ba wanda yake ba da aljanna sai Allah. Idan za ka roƙi wannan, ka roƙa Allah ya baka, amma ba wani wanda yake da ikon da zai baka aljanna ko ya gafarta maka idan ba Allah ba. Wannan shine abin da tauhidi yake nunawa, wanda yake hakikatu tauhidi, wannan tauhidi na gaskiya wanda yake na hakika, wanda babu abin da yake datta a cikinsa. To sai ake nuna cewa tsantsar tauhidin ka samu ikilasi, ka yi aiki saboda Allah, ka tsarkake ayyukanka daga dukkanin wani datti na shirka ko bid'o'i da sauransu. To sai ya zanto ka tsarkake wannan aikin naka. Akwai ƙarin bayani insha Allah a lokaci na gaba za mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti daga cikin musulmai, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauƙaƙa musu. Daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu, Allah ka musu rahama, Allah ka ji kansu, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan tuntunin zamani da musiba da sharuka da abubuwa marasa kyau wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, zahiri da baɗini, Allah ka kare mu baki ɗaya. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.